Shin kana kallon bidiyo aƙalla guda ɗaya a kowace rana a YouTube channel ɗinka? Ka taɓa tunanin cewa a kallon bidiyon nan da kake za ka iya, akwai hanyoyin da za ka bi wanda duk bidiyon da ka kalla za a biya ka kuɗi? How to make money online da kallon wannan bidiyon da kake. So in this video za mu nuna muku yadda za ka kalli bidiyo a YouTube channel kuma a ɗauki kuɗi a baka. Za ga matasanmu da dama suna yawan yin tambaya akan shin akwai wani hanyoyi da za ka bi na samun kuɗi a online? To hanyoyin samun kuɗi a online suna da yawa. Sai dai kafin mu fara, idan wannan ne farkon shigowarka channel ɗin nan tamu ta Bin Amar Tutorial, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribing domin sanar da kai duk shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan shirin namu ya burge ka, ka danna mana alamar liking kuma ku yi comment na tambayoyinku domin za mu rinka amsa su a duk bidiyon da za mu ɗora nan gaba. So a wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa muku, za mu kawo muku wasu hanyoyi ne waɗanda za ka rinƙa bi domin kana samun kuɗi a website na YouTube channel. Na akwai wasu manya-manyan channel a YouTube wanda idan ka kalli bidiyoyinsu ta hanyar link da website ɗinsu a Google Chrome ko ta browser naka, za su rinƙa biyan ka kuɗi ba tare da ka yi wani aiki ba. Sannan kuma ga YouTubers akwai hanyoyin da za ka bi shi ma kana samun kuɗi a YouTube ba tare da ka yi uploading bidiyo a YouTube channel ɗinka ba. Shi ma ga masu so sai su yi mana tambaya domin za mu yi bidiyo a kan wannan nan gaba. So hanyar, na san mutane da dama za su iya tambaya ta, wannan wace irin hanya ce zan kalli bidiyo a YouTube kuma har a biya ni? To hanyar ba wata hanya ba ce mai wahala. Da farko akwai wani website da za ka shiga browser ɗinka ka yi, shine adfork.us.com. Za mu ajiye link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Muna roƙonka idan za ka je ka yi wannan rajista a wannan website ɗin, ka bi ta wannan link ɗin da za mu ajiye ma domin mu ma za mu samu wani abu daga ciki. Mun gode. So abu na farko, kamar yadda na faɗa muku, za ka nemo browser ɗinka, kamar sai a ce Chrome ne tunda ita nake amfani. Za ka je ka nemo ta, ka yi searching adfork kamar gani ga shi, za ka yi searching adfork.us. Idan kai searching ɗin shi zai kawo ka waje kamar haka. Nan gidan shine abin da zai fara kawo ka kenan. So idan ya kawo ka, za ka yi signing up nan wajen, za ka yi rijista. Idan ka yi rijista already za ka ga ya ɓace ma. Let's say ni tunda na riga na yi rijista gaba ɗaya, na riga na yi, zan iya shiga website ɗin yanzu. To abin da za ka yi kawai shine za ka shiga wata channel. Akwai sunayen channel ɗin da za mu kawo, duk da channel ɗin suna da yawa, amma za mu kawo muku ɗaya yanzu wanda a duk bidiyoyinmu za mu yi ƙoƙari muna kawo muku manyan channel wanda in kana bibiyar su, so ko ba ka da YouTube channel kai ma za ka zama kamar YouTuber, za ka rinƙa samun kuɗi a wannan kallon bidiyoyin nasu da kake. So idan ka je ka ɗauko link na wannan bidiyon a wannan channel ɗin, za ka zo ka yi copy, za ka yi copy ɗin shi, sai ka yi paste ɗin shi a nan wajen. Amma kafin nan, idan ka gama rijista kenan, kamar yadda na faɗa maka, za ka zo nan wajen. Tunda ni nan na riga na yi rijista, za ka yi log. Kai ma kana yin rijista zai kawo ka, za ka yi log, za ka shiga kenan. Kun ga pejin da ya kawo ni shine adfork. Kamar yadda kuke gani, tunda sabon account ne mun buɗe shi saboda wannan abin, kun ga kuɗin da na ɗan tara kenan yanzu haka, tunda yanzu na buɗe shi kuma yanzu na fara amfani da shi, kun ga kuɗin da aka samu a cikin shi. To kai ma idan ka yi rijista zai kawo ka ne guri kamar haka. Kamar yadda kuke gani, kana gama rijista za ka yi cike-cike, za ka sa, amma abu na farko dole sai ya zama kana da PayPal account. Dole sai kana da account na PayPal ko kuma wallet na Bitcoin. To da shi ne za su rinƙa biyan ka a wannan. Duk wanda kake so za ka yi rijista da linkin na account ɗinka PayPal ko kuma wallet, ya zama duk kuɗin da ka samu in ka so withdrawing za ka withdraw, kuma ana sauke waɗannan kuɗin da gaske kamar yadda na faɗa muku, sai kun jarraba. So abu na farko da za ka yi bayan ka gama rijista, ko in ce abu na biyu bayan ka gama rijista, shine za ka je YouTube ɗinka ka yi searching na wani page, na wani channel guda, tunda na gaya muku channel ɗin suna da yawa, amma za ka zo ka yi searching na channel shine Plank Tutorial. Gashi nan Plank Tutorial. Za ka yi searching na wannan channel Plank Tutorial. Wannan channel suna biyan kuɗi a yayin da ka kalla. Kamar yadda kuke gani, channel ne wanda suke koya yadda ake motsa jiki da sauransu da sauransu. To farko abin da za ka yi, Za ka zaɓi duk bidiyon da kake so, sai ka yi haka, ka copy link ɗinsa, ka je ka copy link ɗinsa kamar yadda kuke gani na yi copy link, ko kuma bara in canza link tunda na copy wannan. Sai ka copy link duk wanda kake so, za ka yi copy link ɗin nasa. Bayan ka yi copy link, sai ka koma wani pejin da ka yi na AdPop, sai ka zo nan wajen kamar yadda nuna muku. Idan ka zo, sai ka yi paste ɗin shi a wajen. Bayan ka yi paste ɗin, kawai sai ka danna nan wajen. Kana dannawa yana gama abin da zai yi. Idan ka danna, sai kun yi haƙuri saboda muna da ɗan ƙarancin network haka. So idan ka danna shi, ya gama ɗan searching ɗin da zai yi. Kamar da kuke gani, sai kun ɗan jira mu saboda muna da ƙarancin network. Aha, to ya riga ya yi success kamar yadda kuke gani, ya rubuto mun "Success your short role", ya riga ya gama yi. So abin da za ka yi abu na gaba nan, bayan ka sa link ɗin, ga wani link nan a ƙasan shi, a ƙasan wannan success ɗin, kawai shi za ka taɓa. Idan ka taɓa, zai kai ka waje. Idan ya kawo ka waje da kuke gani nan, ya ce in yi wait 5 second. Ga shi nan wajen ya ce in yi waiting, yana to ya gama. Kawai za ka danna adpop.us ɗin nan. To kana dannawa, already ya riga ya gama. Kamar da kuke gani nan, link ɗin babu. So inda za ka gane cewa ka samu kuɗi ta shi, a ɗazu na nuna muku ai kwata-kwata link biyu ne a wajen kuma da 0.33. To yanzu gashi duk link ɗin da ka sawo, ka ga link uku nan na je na ɗauko, ga su nan. Duk link da sawo kana da 0.3 a wajen, za ka ga shi. Kun gani? To yanzu a cikin ɗaya shi ne ina da shi a cikin account nawa. So bayan ka gama tara kuɗin, duk kuɗin da duk link ɗin da ka samu za ka yi. So duk bidiyon da ka je ka kalla a waɗannan waɗanda ka ɗora, za ga kuɗin suna ƙaruwa. Duk bidiyon da ka je ka kalla, za ga suna ƙaruwa. Amma sai ka je kafin su gama, sai ka zo kamar yadda kuke gani da wannan rubutun "Important to read". So sai ka je ka ƙarasa cikewa. Ni yanzu ban cike ba ne saboda ban ni da buƙatar cikewa yanzu. Sai ka je ka ƙarasa cikewa, za ka samu damar sauke duk abin da ka samu. So kana gamawa, idan ka kuɗi kana so ka withdrawing, kamar yadda kuke gani gashi nan payment history. To amma ka akwai referral. Referral kamar yadda kuke gani, wannan referrals shi ma za ka iya shiga, hanya ce wacce za ka ninka kuɗinka. Za ka iya shiga, kamar kun ga referral ɗina nan, to za ka iya shiga kai copying ɗinsa. Idan kai copy, sai ka je ka tura wa abokanka su ma su yi rijista ta wannan link ɗin. Duk rijistar da kai, kamar yadda kuke gani, kana da 20% a ciki. Duk wanda ya rijista ta hanyar ka, kana da 20%. To idan ka yi withdraw ɗinsu, kamar shine za ku zo ka ga payment history. Idan kun yi payment history, to amma ba za ka taɓa yin withdraw ba sai kana da dala 10, kamar yadda suka faɗa, za ka samu damar withdraw. Bayan ka tara dala 10, sai ka zo ka yi request payment nan. Kamar yadda kuke gani, za ka yi requesting a account ɗinka na wanda ka yi rijista, in ma PayPal ne ko kuma wannan account na a wallet Bitcoin. To da wannan hanya za ka bi kana samun kuɗi a duk bidiyon. Kuma kamar yadda na faɗa muku, duk bidiyon da ka je ka kalla a cikin wannan, za ga kuɗinka suna ƙaruwa, suna ƙaruwa. Da haka ka daina yin asarar datar ka a kallon bidiyoyi kawai a harkar YouTube. Ba sai kana da channel ba, za ka samu kuɗi a duk sanda ka so. Wannan shine hanya ta farko na Adpop a website na adpop.us wanda za ka rinka samun kuɗi a cikin shi. Akwai hanyoyi da dama wanda muna roƙon ku ku rinka kallon bidiyon mu daga farko har ƙarshe. Wannan channel za ta ɗauki wata 1 zuwa wata 2 tana kawo muku bidiyoyi akan hanyar da za ka rinka bi kana samun kuɗi online, kuma hanyoyi masu sauƙi irin wannan. Da wannan hanya ce mafi sauƙi wanda za ka samu kuɗi online ba tare da ka sha wani wahala ba. So akwai dubun hanyoyin wanda mutanenmu gaskiya ba su san su ba, ba su waye da su ba. Kuma hanyoyin wasu sun fito ne a 2021 ɗin nan wanda za ka rinka bi kana samun kuɗi a ciki. Duka duka a nan muka kawo muku wannan ƙarshen bidiyo ɗin. Idan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Kuma in wannan shine farkon ziyartar ka na Bin Ammar Tutorial 1, ka taɓa mana alamar ja na subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗora. Sannan muna roƙon ku ga masu tambaya, ku yi mana comment ko tambaya ko wani abun da ba ku gane ba, ku yi comment, mu kuma insha Allahu za mu amsa, kuma za mu kawo muku duk tutorial ɗin da kuka yi comment kuke so a kawo muku shi a wannan channel tamu ta Bin Ammar Tutorial 1. Mun gode da ziyartar wannan channel.